من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 3 da watan Jumadal Ula, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya yi daidai da 5 da watan 11 watan Nuwamba, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan rana ta Talata daga sallar magariba zuwa sallar Isha a cikin wannan masallaci na Juma'a na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Timitau a wannan birni na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 101 da 11, 111 a jerin darussan da muke gabatarwa a kowane mako, kuma shine darasi na 10 a cikin surar mu ta Ali Imran, wanda a satin da ya gabata mun kwana a aya ta 22, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. Yau za mu tashi aya ta 23 zuwa aya ta 25 idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Arama aya ta 23, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa annabin rahma Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam: Alam tara, shin baka gani ba, ay ila alladhina utu nasiba min alkitabi. Nan Allah subhanahu wataala yana mamaki game da sha'ani da hali na kafirai. Shi yasa Allah ya ce manzon Allah: alam tara, wanda alam tara nan ana ubangi subhanahu wataala yana nuna wa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ta hanyar ilimi. Allah ya ce: alam tara ila alladhina utu nasiba min alkitab, shin baka ga ba ya kai ma'aiki sallallahu ta'ala alaika wa sallam, kai mamaki da halin kafirai Yahudawa da aka bai su wani abu na daga littafi. Su waye kenan wa'annan? Su ne Yahudawa wanda Allah subhanahu wataala ya ba su wani abu daga littafi.
Sai suka san abun da ka zo da shi kai annabin Allah gaskiya ne. Liyahkuma bainahum, domin yayi hukunci tsakaninsu. Yud'auna ila kitabillahi, ana kira su zuwa ga littafin Allah subhanahu wataala. Wannan littafin Allah nan alqur'ani mai girma. Me yasa ake kira su zuwa ga alqur'ani? Liyahkuma bainahum, dan shi alqur'ani ya rarrabe tsakaninsu, yayi hukunci, ya bayyana abin da suka yi saɓani akai. Thumma yatawalla fariqun minhum, sai aka samu su daga cikin su Yahudawan, wasu tawaga daga ciki, ba dukan ba, wasu daga cikin sai suka juyar da baya, ba su dace, ba su yi na'am da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Allah ce wa hum mu'ridun, suna masu kau da kai. Malamai suka ce wannan ayar da Allah ce alam tara ilal ladina utu nasiban min alkitabi, suka ce dalilin saukarta ababe ne kamar haka. Da sun samu saɓani, ba a samu matsaya ta malamai ba akan miye dalilin sabkar wannan ayar. Amma Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala a tafsirin sa ya iya ƙoƙari wajen ya takaita ababen ya hada su wuri ɗaya. At-Tantawi alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin tafsirin sa al-Wasit yake cewa malamai masu fassarar Alqur'ani mai girma sun ambato dalilin sabkar wannan ayar kamar haka. Dalili na farko, abin da al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullahi ta'ala ya fitar a cikin littafinsa daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, Allah ya kara musu yarda. Ce Yahudawa suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, su Yahudawa suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada mu manta, a garin Madina da manzon Allah ya zo ya tarar da Yahudawa ƙabilu, kusan ƙabila guda uku. Akwai ƙabilar Aus, afwan, akwai ƙabilar Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, sannan kuma akwai Banu Quraizata. Wa'annan su ne ƙabilun Yahudawa da ma'aiki ya tarar a cikin garin Madina. Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Quraizata. Ya tada Larabawa ƙabila guda biyu manya, akwai ƙabilar Aus kuma akwai Khazraj. Wa'annan ƙabilun su ne suke tarayya da garin Madina a matsayin mazauna. Da haka Annabi ya tarar da Yahudawa da addinin su a garin Madina. To wa'annan Yahudawan sun rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin garin Madina. Ina fatar mun fahimta. To Yahuda suka zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam da wani mutum daga cikin su, su Yahudawan, da wata mace sun yi zina. Aka kama wani ba Yahudi da ba Yahudiya da badakalar yin zina a cikin al'umma. Kaga har ta Yahudawa ba su aminta ba da yin zina a cikin su. Sai suka kawo ƙara a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce da manzon Allah, kaifa taf'aluna biman zana minkum? Ya ma'aikin Allah, idan mutum ya zina a cikin kunku musulmai, ya kuke masa? Wace hukunci kuke masa? Wace doka ce ake dokawa a kansa? Biye hukuncin Allah a kansa cikin wannan abun? Afu annabi ya tambaye su, ya kuke yi da su? Ma'aiki ne ya tambaye su da cewa ya kuke yi idan aka samu mutum yayi zina? Sai suka ce ai mu ɗabi'ar mu da al'adar mu, in aka kama mutum ya irin wannan abun, to kuma muna sanya masa gawai a huska, mu nike gawai, mu daddake gawai, sai mu shafa masa wannan gawan a huska, saboda ya zamanto ya girbi abin da ya aiwatar na laifi. Sannan kuma mu buge su, a fitar da su cikin al'umma, kowa ya gansa. Da an ga mutum da gawai a huska, to abu ne yayi zina kenan. Sai annabi ya ce, ala tajiduna fi tawratir rajm? Shin a cikin at-taura ba ku samu ba abin da yake bayani akan rajm, akan jifa, idan mutum yayi zina yana da aure a jefe sa? Wannan ayar babu ta a cikin at-taura? Fa qal, suka ce la najidu fiha shay'an, mu irin wannan abun ma babu shi ciki gaba da a cikin at-taura. Fa qala Abdullah bin Sallam, to daga cikin su akwai wani malami daga cikin Yahudawa, amma shi Allah ya taimake sa ya musulunta. Babban mutum ne a cikin su, babban malami ne, mutum ne mai girma da daraja a cikin su. Lokacin da ya musulunta, ya keke cewa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Yahuda mutane ne masu sharri. Yahudu al'umma ce take da tsananin sharri.
Yace amma bari a gwada su ka gani. Yace ka kira su ka tambaye su waye Abdullahi dan Sallam. Sai annabi ya kira Yahudawa a majalisarsa. Man huwa Abdullahi bin Sallam? Suka ce ai dan banya ne, babba ne, dan manya, mutum mai karanci, mai kima, mai daraja, abun girmamawa a cikin mu. Sai annabin ya tabbisto, ya za ku ji, ya za ku ce idan aka ce Abdullahi dan Sallam ya musulunta? Suka ce hasha lillah, sharruna wa ibn sharrina, dan iskan cikin mu kenan. Ce to yanzu a ce annabi ka gani ko sun kare yabo na, yanzu kuma ga su suke muna na magana a kaina. To shi ya musulunta kuma ya san attaurar ciki da waje. Sai ya ce da su kazabtum, ƙarya kuke yi. Wannan maganar ta cewa babu ayar rajam a cefe mutum in ya zina a Qur'ani a Taura, wannan maganar ƙarya ce. Amma fa'atu bit taurat fatluha in kuntum sadiqin, in har da gaske ne babu, to a zo da at-taura a bi ta tiryan tiryan, dalla dalla, filla filla, a karanta ta. Fa wada midrasuha, sai aka zo da at-taura, mai karanta at-taura sai yake ya zo da at-tauran aka dora za a karanta. Da ya budo ayar rajam sai ya sa hannunsa tafin hannu sai ya taushe, sai na karanta ayar sama da ayar ƙasa, bai karanta ta tsakiya inda ya taushe. Sai Abdullahi dan Sallam ya ce da shi cire hannunka. Sai ya cire masa hannun da kansa, ya jaye hannunsa. Yana jaye hannunsa ya ce to karanta nan. Da ya karanta sai ga ta ai cewa idan aka kama mutum yayi zina kuma da aure a cikin ku, to a jefe sa iya mutuwa. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yayi umarni da a jefe wa'annan mutanen, sai aka jefe su. Jama'a mun fahimci karatun. Wannan hadisi yana cikin al-Imam al-Bukhari kasa. Magana ta biyu ita ce magana Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, Allah ya kara masa yarda baki ɗaya. Yace wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya zo zai wuce, sai shiga gidan da Yahudawa suke zama, suke taruwa suna karatu. Annabin Allah da ya shiga sai ya tarar da su suna karanta karatun addinin su na Yahudanci. Sai manzon Allah ya kira su zuwa ga addinin musulunci, fada'ahum ila Allah, sai ya kira su zuwa ga su kadaita Allah da bauta shi kadai. Faqala lahu ba'dhum, sai wasu daga cikin Yahudawa suka ce wa ma'aiki, ala ayyi dinin anta ya Muhammad? Ya kai annabi Muhammad, kai wani addini kake yi? Faqala inni ala millati Ibrahim wa dinihi. Yace ni fa ina akan addinin Annabi Ibrahim da kuma tafarkin Annabi Ibrahim. Faqalu, sai suka ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, fa inna Ibrahim kana yahudiyan. In dai da gaske ne kana akan addinin Annabi Ibrahim, to ka dawo tare da mu ka bi mu, dan shi kansa Ibrahim yana akan addinin Yahudanci ne. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki yake cewa da su, fahalumu ila taurat, in dai da gaske ne wannan magana cewa Annabi Ibrahim ba Yahudi ne, to a ɗauko at-taura a bibiye ta a karanta ta. Ina fatar mu fahimta. Hiya bainana wa bainakum, ita at-tauran ita ke hukunci tsakanin mu da ku. Ni na yarda da at-tauran, na yarda da abin da ke cikin ta, kuma kun yarda da at-tauran, kun yarda da abin da ke cikin ta. In dai da gaske ne Annabi Ibrahim ba Yahude ne, to a zo da at-Taurat a karanta daidai inda Allah ya ce Annabi Ibrahim ba Yahudi ne. Shi yasa a Qur'ani ma Allah ya kareta, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan. Annabi Ibrahim ba ba Yahudi ba ne kuma ba ba nasari ba ne. Ina fata mun fahimta. Daga sai suka iya a zo da at-taura, sai suka ki zawwa da at-taura. To sai Allah ya saka da wannan ayar ta cewa alam tara ilal ladina utu nasiban minal kitabi yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. Zance na uku akan dalilin sabkan wannan ayar shi zancen An-Naqash da yake cewa wannan ayar ta sabka ne akan wasu daga cikin Yahudawa, wata tawaga ta Yahudawa da suka yi inkari, suka yi musun annabtakar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Su ba su yarda ba da manzon Allah gaba ɗaya, ba su yarda annabtakarsa ba. To sai annabi ya ce da su a zo da attaura, a cikin attaurar ba shakka Allah ya yi bayani na. Sai suka ƙi zawwa da wannan attaurar. To sai Allah subhanahu wa ta'ala suka da wannan ayar. To shugaban masu tafsirin alqur'ani na duniya Ibn Jarir Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala da ya zo akan wannan ayar sai yake cewa wa aulal aqwal fi ta'wili dhalika indi bis-sawabi.
Yace mafi cancantar zantutuka na malaman nan guda uku da aka ambata a wajena abun da yake daidai, inna Allah ta'ala akhbara an ta'ifatin min al-yahudi. Yace Allah ya ba da labari ne dai akan Yahudawa. Wannan ayar tana bayani ne akan Yahudawa al-mu'asirin lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, wayanda suka yi lokaci ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga a nan jama'a za mu fahimci darussan da za mu yi bayani su ƙarshen aya. Sai ce annahum du'u ila taurati, an kira su zuwa ga at-taura, littahakumu ilaiha, dan ta zamanto abun hukunci tsakanin su, fi ba'd ma tanaza'u fihi ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cikin abun suka yi jayayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, fa abau, sai suka kiya. Yace wannan ayar tana bayani ne dai akan wasu Yahudawa da suka yi lokaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka kira su zuwa ga at-taura dan ta yi zamanto mai rarrabewa tsakanin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kiya. Sai yake cewa wa yajuzu an yakuna hadha at-tanazu fi amri nubuwwatihi, yana iya kasancewa ya zamanto wannan abin da aka yi jayayya akai game da sha'anin annabtakar manzon Allah ne, aw fi amri Ibrahim wa dinihi, ko kuma sha'anin Annabi Ibrahim da addinin sa ne, aw fi haddin min al-hudud, ko kuma ɗaya daga cikin haddin da Allah ya ce ayi. Fa inna kulla zalika mimma naza'u fihi ar-rasul sallam. Wannan abun guda uku game da annabtakar manzon Allah da kuma wacan haddi daga cikin haddin Allah da kuma zancen Annabi Ibrahim, mala ya ce duka Yahudawa sun yi musu da manzon Allah akan wannan. Kaga ashe ayar duka tana bayani akan wa'annan ababe guda uku. Alam tara ila alladhina utu, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. Wannan tana bayani akan mutane guda uku, duka Yahudawa ne. Yahudawan farko masu musu da Annabi sallallahu alaihi wasallam kan annabtakarsa, ba su yarda annabtakarsa ba. Yahuda nabi masu inkari haddi cikin haddin Allah, suna musu game da haddin Allah. Yahudawa na uku su ne wanda suke bayani akan sha'anin Annabi Ibrahim, cewa Annabi Ibrahim ba Yahudi ne. To idan muka duba wannan da Allah ya ce alam tara, wannan alam Allah yana mamaki ne game da sha'aninsu, irin yadda suka munana al'amari ne da ake kiransu zuwa ga littafin Allah subhanahu wataala dan ya zamanto abun hukunci gare su, suka kiya. Saboda su daga cikinsu idan ba sa da hujja, su ba Yahude duk in bai da hujja su gudu yake yi. Sifa ce ta Yahudawa yawan jayayya, yawan tanazu, yawan jayayya. Sa Allah yake cewa al'ummar manzon Allah, fala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wa tadhhabu rihukum. Kada ku yi jayayya, kada ku kuskure ku zamanto kun mai da al'amarin addini abun jayayya, abun musu, wannan ya faɗa ka faɗa, a bar karantar da al'umma addini, a dawo ana cin juna. Allah ce in kuka yi haka fatafshalu, kun yi eshuye, kun haɗu kuwar was, za ku zamanto ba ku da ƙarfi, kuma ƙarfin da kuke da shi sai ya wace gaba ɗaya. Shi sa Allah ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Daga cikin abin da za mu doka a matsayin darasi a cikin wannan ayar jama'a shine ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya zauna da Yahudawa a lokaci guda ɗaya. In annabin Allah zai iya zama da wanda ba akan addinin musulunci ba, min babu aula ya kyautata mu'amala ga wanda yake musulmai. Ashe wannan yana karantar da mu ne cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam ba shakka mutum ne mai ɗabi'u nagartattu, da har ya iya zama da wanda yake ba akan addininsa ba, kuma ake rayuwa, kuma suka aminta da shi cewa in wani abu ya faru tsakaninsu na jayayya a zo wajensa a nemi fatawa. In har haka za ta faru wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to min babi aula ya zamanto musulmai gaba ɗaya sun mai da al'amari zuwa ga addinin Allah da manzon Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. In dai da gaske kuna son Allah, in dai har kuna son Allah da gaske, to wajibi ne ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk abin da ya zo da shi na karantarwa ya zan tilas daruri ka bi wannan abun.
Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ce kun shiryu. Ashe bin annabin Allah na daga cikin abin da ke sa mutum ya shiryu. To su fa ba su yarda manzon Allah ba, amma sun yarda su kawo ƙara gaban ma'aikin Allah. Sai aka waye gari yau musulmi ne da yake sallah guda biyar, yayi azumi, yayi zakka, ya je aikin haji, amma bai yarda ba da ayi hukuncin Allah cikin sha'anin rayuwarsa. Bai yarda ba wani abu ya faro shi ya same sa a je gaban alƙali na addini a ce ga abin da Allah ya ce ai, bai yarda ba. Yana ganin wai an tauye haƙƙin ɗan annabi Adam, har in mutum zai zina a jefe sa, yana ganin akwai laifi a ciki. Kaga wannan gyaran Allah ne kuma kafirci ne. Gyaran Allah ne kuma kafirci ne. Daga idan ma baka yi ba, to kada ka yi musu wannan abu, wannan dokar ta Allah. Duk wanda zai yi inkarin ɗaya daga cikin doka ta Allah ya ƙi yarda da ita, ina mai tabbatar muku 100 saman 100, wallahi ya fita cikin da'ira ta musulunci. Ba za ta yi ba ka yi musulunci dole sai ka yarda duk abin da Allah ya shar'anta maka. Wajibi ne ka yarda duk abin da Allah ya shar'anta maka. To ya hukuncin tahiya shari'a gaban ai shari'a da wani abu wanda ba littafin Allah ba? Misalin yanzu irin mutum ya je gendarmerie ko commissariat ko ya je justice, ka yarda 100 saman 100 cewa fa ba dokar Allah ba ce za a yi maka. To miye hukuncin tafiya wajen waɗannan shari'a? Kuma tare da cewa Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun da kuma kafirun da zalimun, kuma uku ne a cikin suratul Ma'ida. To ya zaka yi da wannan abun? Allah ce duk wanda ya ƙi yin hukunci da abin da Allah ya saukar, a ce misalin ga mutum yayi sata, sai a ce bari a sa masa wani abu, ba yanke masa hannu ba za a yi ba, a yarda da yanke masa hannu ba saboda ya saba ma zamantakewa ta dan annabi Adam, sai mu ce wannan abun kahirci ne. To tafiya wajen wanda ba ya aiki da Qur'ani shari'a ba, idan aka ɗauka min babi darura, min babi darura cewa babu shari'ar musulunci kuma wani daruri ne, ai to babu illa. Amma inda illar take shine mutum musulmi ya yarda cewa shari'ar da ake yi a justice ta fita alqur'ani mai girma, to ya kafirta. Ko kuma ta duk wanda zai yarda cewa shari'ar da ake yi a justice ta fita alqur'ani mai girma, ita ta dace da dan annabi Adam da kuma mutanen yanzu, wannan kafirci ne. Amma rashin tafiya yin shari'ar wani abu ne, al-kufru dun al-kufr ne. Allah ya rufa muna asiri. To Allah ya tawa, alam tara ila alladhina utu nasiba min al-kitabi yud'auna ila kitabillahi. Ba kai mamaki ba, ina mamaki, kai mamaki wanda aka ba su wani abu na ɓangare na littafi na at-taura, yud'auna ila kitabillahi, ana kiransu zuwa ga littafin Allah. Wani littafin Allah shine alqur'ani mai girma. Liyahkuma bainahum. Me yasa Allah ta yud'auna ila kitabillah? Saboda shi alqur'ani shamil ne, duka ya tattara addinin da ya gabata. Duk wani littafi da Allah ya aiko, to alqur'ani yana da ɓangare nasa da bayanin sa. Allah ce liyahkuma bainahum, dan ayi hukunci tsakaninsu. Ashe kaga a nan ayar tana ƙara nuna cewa ba shakka ba ya zan dole daruri ya zama to akwai hakimi a cikin al'umma masu hukunci. To kuma akwai sifa ta wanda yake hukunci. Akwai sifat na Hakim wanda yake ba kowa ba ke zamantowa mai hukunci. Da farin kafin mutum ya zamanto alƙalin da yake wa mutane shari'a, in a addini ne, muna zancen a shari'a ta musulunci, to ya zan wajibi ya zamanto ko bai halce Qur'ani 100% ba duka, ya zamanto tullukin alqur'ani ya san sa, zai iya karanta sa, zai iya kuma istidlali da wa'annan alqur'ani. Sannan ya zamanto gwargwadon hali ya san ma'anar wa'annan ayoyin, ma'anar ya san ma'anar Qur'ani, ya san alqur'ani aka, kuma ya san fassarar alqur'anin. Biyu kenan ko? Sannan kuma ya zamanto ya karanci hadisan Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Abu na uku kuma ya zamanto usuli kuma faqihi, ya karanci abu da ake cewa usulul fiqh, kuma ya karanci fiqhun da kansa, ya karanci fiqh kuma ya karanci usulul fiqh.
Ina fatar mu fahimta. To ta wannan hanyar kuma sai ya siffanta da siffa ta adalci, ya zama to adali. To ya ake gane mutum adali? Mun zo gaba cikin gaba karatu zai mun zamu bayani kan al'adalu. Ya ake gane cewa wani adali ne? Kaga bayan sifa ta ilimi, to kuma akwai sifa ya zama to adali. Sannan kuma ana buƙatar an yakhlu min as-sifati adh-dhamima al-khulqiyya wal khalqiyya. Duk wata siffa da zaka gani cewa ta halitta ko ta ɗabi'a, to ya kamata ya ciratu da su, ya zama to baya da wa'annan ɗabi'u. Duk wani abu da za a kalle sa a yi masa dariya, to an so wanda yake alƙali ya raura duk wani naƙasu na halitta ta jiki. In ka kalle shi a korkinsa jiki babu inda yake da naƙasa, sannan kuma ɗabi'unsa babu baya da ɗabi'ar za a kalla a yi Allah wadare da ita. Ko kun baita? Sannan kuma ya zamanto mutum ne an ya kuna bainal lini wa shidda, ya zamanto a kodayaushe kada ya zamanto sari'ul ghadab, mai yawan hushi. Ba a san alƙali da yawan hushi. Ina ba a san alƙali da yawan hushi. Sannan kuma kada ya zamanto kathiru tasahul, ya zamanto mai sanyin hali. Ba a son alƙali mutum mai sanyin hali, ba a son mai saurin hushi. Ko kuma ta ana son ya zamanto mai haƙuri, mai juriya. Kun bayyana ya zamanto bainal lini wa shidda, shi ba mai tsanantawa ba ƙwarai, ya zamanto bai murmushi haka. Sai a cika san akwai irin ɗabi'a zaka ga musamman cikin prokekin ne sai gaske prokirar bai cika dariya ba haka, kuma bai cika abokanai, kuskure ne. Ba a son ka zamanto ba ka shiga cikin al'umma. Sau ta hanyar shiga cikin al'umma zaka fahimci ya ake, me yake faruwa. Kuma zama da mutane yana karantar da kai karatu mai dimbewa ba. Ko kun fahimta? Al-imam Shafi alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa tagharrab anil awtan fi talab al-ula wa safir fa fil asfari khamsu fawaid. Yace tafarruju hammin wa iktisabu ma'ishatin wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidin. Yace kai bulaguro, kaka zauna, ka zauna guri guda, kai baka tafiya ko ina, daga tawo sai tawo, ko ina baka sani ba. Ka dinga dan fita, wata ran ka je Maradi, wata ran ka je abin nan Yamai, wani lokaci ka dan leka Tilaberi, ka dan shiga kwalo-kwalo, ka dan gano, ka dan dana, wata ran kuma ka tsallaka iyaka ka je wata ƙasar, ka je wannan. Yace cikin yin balaguro akwai darasi guda biyar. Yace tafarruju hammin, duk damuwarka in ka bar garin ku ka tafi wani gari, sai ka je kawai kamar an cire abun. Haka ne? Tafarruju hammin waqti sabu ma'ishatin, kuma sannan abinda zaka ci bai gagararka, abinda zaka ci bai gagararka. Yace wa ilmin, kuma zaka ɗauki ilimi na rayuwa, darasin rayuwa kala kala, kaga mutane kala kala. Wa ilmun wa adabun, kuma zaka dabi'u daban-daban, kaga mutum wanda ya fi ka karanci, in bakin rai da kaga wanda yake bakin rai wallahi. In fara'a ce kaga wanda yake fara'a, in kyauta ce kaga wanda yake kyauta, in kuma mako ne kaga wanda yake mako. Eh, wa adabun kenan. Sai ta kuma wasu hubatu majid, kuma zaka haɗu da mutanen abokanai na daban, kaga wani gashi ɗabi'un shi, wani kana ganin su zai birge ka wallahi, kawai kaga kawai ya yi maka 100 bisa 100. Za ka yi abota da mutum da sai ka mutu kana tunanin sa cewa mu yi zama lokaci kaza da su wane da wane da wane da wane. Wannan abun darasi ne. To ana son shi alƙali zama tuna da cikin wannan ɗabi'un. Kaga ashe sifofi ne na alƙalai wanda ya kamata a ce an kula da su. Allah ya dace da mu. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Allah ya ce zalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Ubangiji ke cewa zalika bi annahum, me yasa suke kawo da kai? Kamar ka tambayi Allah miye dalilin kin yarda da su zo ayi hukunci da Alqur'ani? Sai Allah ce zalika bi annahum, dalilin da yasa suka kauce ma gaskiya, su sun kudurta a ransu cewa lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudat, mu fa ba za a yi mana azaba ba da wuta ba ce ɗan kwanaki kidayayyu. Duk azabar da Allah zai mana da wuta, to ba wata azaba ce ta azo a gani Illa dai kawai kwanaki ne kaɗan ni, ayyam ma'dudat, kwanaki ne ƙidayayyu da mutum zai iya ƙilgansu da hannu bai bata ba. Zaka iya kira ce al-ma'dud, abin da zaka iya kilga da hannunka baka bace ba. To suka ce kwanaki ne duka duka kidayayyu wanda Allah zai mana azaba. A wannan ƙarƙashin wannan ayar, al-Imam Ibn Abbas alaihi radiyallahu anhu wa arda wa alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce lalle Yahudawa suna cewa duka kwanakin duniya gaba ɗaya, suka ce duniya gaba ɗaya za ta yi shekara 7,000 ne. Duniya za ta yi shekara 7,000. Sannan kuma suka ce mu 7,000, duniya za ta yi shekara 7,000. Suka ce kuma mu Allah zai muna azaba ne duk shekara 1,000 za muna azaba ta kwana ɗaya ce. Kun baita kenan idan ka lisa kwana za musu azabar. Suka ce kida ka azabu ko an samu wuta na kwana 7 ne, ko za a sa su wuta, suka ce a kwana 7 ne za a yi ana musu wannan azabar. Daga nan kuma sai a fitar su da su a kai su aljanna. Ana su sakarcin da wawancin rashin karatu. A wata ruwaya ta Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, ya ce suka ce lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. Suka ce ai wannan Yahudawa suka ce ai kwanakin da za a yi musu azaba a wuta duka kwanaki ne kilgargu. Za a ɗauko adadin kwanakin suka bauta wa ɗan maraki zamanin Annabi Musa. Kwana nawa ne? Kwana 40. Wa'annan kwanan 40 su ne kwanan da za a yi musu azaba, daga nan kuma sai a kai su aljanna, shikenan kawai babu wata azaba. Shi da Allah ce wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Wannan mai ruɗa da su a cikin addini, ababen da ke rudarwa in ji malamai abu guda uku ne. Abu guda uku suke ruɗa mutum gaba ɗaya. Dole kaga ya ruɗe a duniya, to ɗayan cikin uku ne ruɗa da shi. Abu na farin, son zuciya. Son zuciya, shi yasa Allah ce innan nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. A wata ruwaya illa man rahima rabbi. Innan nafsa, tabbas rayuwa, la ammaratun bisu'i, tana umarni da mummunan ababi. Ai ba a banza ba Allah ce fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, tace fa innal jannata hiya al-ma'wa. Idan ka ji tsoron haɗuwa da Allah kadai kuma ka hana zuciyarka son bin tranta, to Allah ya ce aljanna ce kuma ka gobe alkiyama. Da aka abu na farin da yake ruɗa da mutum shine son zuciya. Abu na biyu shine son duniya. Duniya na kuma son duniya ya tattara son mata da son iya da son kuɗi, duka yana cikin son duniyar nan. Kuma ai yanzu kusan ba wani makhluki a duniya wanda baya son ta. Ba ga ba ne? Duk zama mutum ustazu, kusan ma yanzu balma ustazu su fi kowa son duniya. Eh, kusan ustazu su fi kowa da alarmomi su fi kowa son duniya. Har da aramomi a su an gaba. Mun bayyanta haka mun zaki cewa ita duniyar nan khudratun hadira, wata bishiya ce tsanwa, tana da fitintinu masu ɗimbin yawa, sai dai wanda Allah ya kare. Allah ya kare mu. To abu na biyu da yake ruɗa mutum shine son duniya. Son kuɗi yana ciki. Kaga yanzu dai babu wani mutum saboda tsabar takawarsa da jin tsoron Allah sai ce bai son kuɗi. Babu shi. Ko akwai? Duk zaman mutum malami kan yanzu su ne ma gaba, ko sai ce maka ai karatun ma ba sa yi babu kuɗi, kuma haka ne wallahi. Wani littafi in baka da kuɗi baka iya sayan sa. Duk karatun mutum ba wani zai ce bai san iya, ko akwai shi? Babu. Sannan kuma duk abin mutum ba wani zai ce maka bai san mata, ko akwai? Su ne duniyar ma baki, wannan su ne duniyar gaba ɗaya. Duk abin da ake in za ka ce kuma mulki na cikin shi ma duniya. To sai kuma abu na ƙarshe shine shedan, wanda shi ma yana rudar mutane, yana wa mutane waswasi da nasiha kala-kala, yana shiga cikin zuciyar mutum ya dabalbale sai faɗa masa ababe masu ɗimbin yawa. Allah ya kare mu. To Allah ce wa gharrahum fi dinihim, abin da yake rudarwa sai ya ruɗa su a cikin addinin su na yahudanci. Ma kanu yaftarun, Abinda suke kirkirawa ga Allah subhanahu wa ta'ala suke dorawa kawunan su, abu suke kirkire kirkire sai ruɗa da su. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce:
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ya ce fa kaifa idza jama'nahum li yawmin la rayba fihi wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ce fa kaifa idza jama'nahum, tayaya halin su zai kasance, su suwa kenan? Yahudawa. Idan Allah ya ce idza jama'nahum, idan muka tara su a wuri ɗaya saboda ai musu hisabi, li yawmin la raiba fihi, da wunin da babu shakka da kwankwanto akan akuwarsa, wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat, kuma Allah ce za a cika ma kowace rayuwa abinda ta aiwatar, za a cika ma kowace rayuwa abinda ta aiwatar. Allah ce wa hum la yuzlamun, kuma babu su ba za a zalunce su ba. Su Yahuda suke wayannan magana cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat. Allah ya ce to ka tambaya fa kaifa idza jama'anahum, ya halin su zai kasance, ya al'amarin su zai kasance, idza jama'anahum, idan muka tara su. A kaga Allah zai tara mutane kenan ko, li yawmil jam'i, al yawmil la raiba fihi, da wunin da babu kwankwanto a cikin sa. Kuma Ubangiji ke cewa qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Mutanen farko da mutanen ƙarshe za a tara kowa, dukkanin mu sai mun je wallahi. Shi ita am abaita kasu ko kaki sai ka je gaban Allah subhanahu wataala. La raiba fihi, babu kwankwanto, babu shakka akan cewa alkiyama za ta tsayu. Wallahi ba shakka. Allah ce za'ama allazina kafaru allan yub'athu. Kafirai suna tsammani, suna zaton ba za a tayar da su ba, wai in an mutu kawai an ƙare. Allah ce kul, kace bala wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, latub'athunna, wallahi sai an tayar da ku. Latub'athunna, qasami Allah ya, wallahi sai an tayar da ku. Thumma latunabba'unna bima amiltum, kuma sai Allah ya ba ku labarin abun da kuka aiwatar. Sai ce wa zalika ala Allah yasir, abane mai sauƙi wajen Allah, Allah ya tada mutane. Jama'a mun fahimta? To la raiba fihi, babu kwankwanto akan abukuwarsa. Sai Allah ce wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat, kowace rayuwa za a cika mata abin da ta aiwatar. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarahu, duk wanda aiwatar da aikin alkhairi daidai kwarar azzarra na alkhairi zai gani. In kuma mutun yayi aiwatar da sharri zai gani. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat muhdaran, ranar da kowace rayuwa za ta tarar da abin da ta aiwatar gashi na halarci, ga aikinka na kirki, ga aikinka na banza. Kuma kowa haka ne, kowane mutum zai zo da wannan abun, ga aikin kware, ga lalan aiki. Kuma Allah zai cika wa kowane bayu. Kusa Allah mun karanto a Bakara, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku tsorace inin da za ku haɗu da Allah subhanahu wataala, inin alkiyama daga kaga Allah subhanahu wataala. Allah zai kawo ma'auni na gaskiya, wal wazn yawma idin al haqq, ma'aunin da za a auna aikin dan annabi Adam na gaskiya ne, ga aikin alkhairi kuma ga aikin sharri da mutum ya aiwatar. Allah ce wa hum la yuzlamun, babu wanda Allah zai zalunta, babu wani mutum wanda Allah zai zalunta. Allah ya dace da mu. Sai Allah ya ce:
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Allah ya ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka Mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ce kul, kace ya annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wannan maganar ta kul Allah yana faɗa wa ma'aiki ne. Kul, ya kai annabin Allah, kace kana mai girmama Allah subhanahu wa ta'ala tare da godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da kuma miƙa al'amari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma malikal mulk, ya Allah kai ne wanda kake bayar da mulki, kai ne mamallakin mulki, mulki gaba ɗaya naka ne Allah. Babu wani wanda yake da mulki na gaske sai Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ka gani da yana mulki ta mulkin aro ne Allah ya basa. In kayi shekarunka ka ƙare, kana tafiya kuma wani zai zo ya zauna a kujerarka kuma a ƙawata fadarka fiye da yadda kake a zamaninka. Yayi sunansa yafi sunanka fitowa, yayi kuma abin da baka yi ba. Rayuwa fa kenan. Shi yasa yana cikin wahawanci na masu mulki mutum ya sa a ransa cewa ba dawwama zai yi. Wallahi ba wanda ke dawwamuwa a kujerar mulki. Shi Allah shine malikal mulk, wanda yake mulki nasa ne, shine yake da mulkin. Tu'til mulka man tasha, Allah kai kake bayar da mulki da wanda ka so. Duk wanda ka gani da mulki waye ba sa? Babu wanda ya ba kansa mulki wallahi. Ko da mutum ya kwata ta hanyar bindiga ko ta hanyar takobi, wannan mulkin Allah ne silar ba sa, ba dubararsa bace. Tu'til mulka man tasha, Allah kai kake ba da mulki da wanda kaga dama, ba kowa kuma Allah yake ba. Kuma in Allah ya baka mulkin ba dan kafi kowa ba ne, kuma idan Allah ya hana maka ba dan Allah bai san ka ba ne. Shi mulki ba wani abu ne na abun nan. Shi yasa na daga cikin ma hadari neman shugabanci. Yana cikin mafi hadari abu a cikin rayuwa ta addini mutum ya dinga neman shugabanci a rayuwa. Sai da ma'aikin Allah yake cewa idan mutum ya nemi shugabanci kar ku basa. Idan mutum ya nema kada ku basa. Daga cikin sahabban Annabi Muhammad ya zo yana tambayar Annabi ya ce ya annabin Allah, ana kai mutane gwamnoni, wane gwamna, wane kaza, wane kaza, ni ba kai ni ko ina ba. Sai manzon Allah ya duki gaban sa kirjinsa ya ce ya kai Abuzar, mutum kai mutum ne mai rauni, wa innaha amanatu, kuma amana ce wannan fa, wannan abun mulki amana ce, mulkin amana ne inji Annabi Muhammad. Yace kuma nadama ce da khasara a ranar tashin alkiyama in ba mutum yayi da gaske ba. Nadama ce da asara a gaban Allah in ba kayi da gaske ba. Sai ce ba wani wanda zai Allah zai bashi shugabanci, ba wani mutum da Allah zai baiwa shugabanci a rayuwa sannan kuma ya ci daidai allura ɗaya, daidai allura ɗaya, ba ce wannan abun yayi salar tafe shi jahannama, Allah ya kare. Yau kalime da ake waware kuɗin al'umma, mutum ya ce ai kuɗin sa ya sa. To Allah ya ce tu'til mulka man tasha, Allah kai kake ba da mulki da wanda kaga dama. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kuma Allah kai kake cire rigar mulkin da wanda kaga so. Duk wanda kaga ya sabka, to ba fa sauke shi ba ne akai, a'a Allah ne ya sauke sa. Nawa ake so a sauke mutum sai an yi arete a ce an yi kasaikin wani daga plaskinsa a mukamin sa da yake zaune, sai Allah ya ce ban yarda ba ya sauka a yanzu, yana da sauran kwanaki, kuma wallahi koyi ba a yi. Ko kun baita mutum nawa aka ce an saukar da su ga aretan ya fito, kuma ya ga an ci an maida su, saboda Allah lokacin da ya ba su a kujerar bata ida ba. Diya da baka son sa, diya da baka son mutum ba, to kayi kadan ka hana masa samu abin da Allah ya rubuta masa. Duk kiyayyar ka da mutum baka isa ba abin da Allah ya ba sa ka ƙwace wallahi. Kuma duk yadda kake son mutum a rayuwa, in Allah ya hana masa, kai baka saka bashi ba wallahi.
Kai da mutum yana wa ɗan Annabi Adam wani abu, malam, da Annabi Ibrahim ya wa babansa wani abu wallahi. Da mutum yana wa ɗan Annabi Adam wani abu, da Annabi Ibrahim ya wa babansa wani abu. Da mutum yana wa mutum wani abu ko da ba Allah ba ne ke yi, da Annabi Nuhu ya sa ɗansa ya shiryu. Da mutum yana wa mutane wani abu ko, to akwai mutanen da wallahi da yanzu sun ƙeru a ƙasar nan. Amma ina an sai aza mutum an aza, sai an cika shago da kaya, an cika, ka ba da shekara sai kun babu komai sai kanta. Haka Allah ya rubuta, hakan zai ta kasancewa. In aka sake kuma hakan za ta faru ba. Sai ko mutum gashi nan zan ware da ɗan tebur kisa duka da jarinsa bai kai jika 15 ba, kuma sai ka iske yanzu ba gidajen ko yake sayewa yana mai da mangazini. Haka Allah ya rubuta. Haka ne, kai baka isa hakan ta faru, ka hana haka faruwa ba. Ya zo da kayansa aka bako ne bai da wurin kwana, sai da aka samkar da shi da ɗan tebur kisa a hannu, kuma sai Allah ya ce ya aminta ya zan wani abu. In dukkan tarkunci wallahi bai sai yayi. Sai a waye kuma gidajen ku na gadan kuma sai ya zo shi zai saye wannan gidajen, mi zai da su? Wallahi magana zai bi da su. An kare. Haka Allah ya tsara al'amarinsa. Salati ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwa al-azizul Hakim. Ba wanda Allah zai buɗe ma hanyar arziki kuma a samu wani wanda zai taushe ta, wallahi babu. Duk wanda Allah ya ce sai yayi, na rantse da Allah in an taro aka ce ba shi ba ne, wallahi sai yayi kan. Duk yadda aka yi, in Allah ya ce sai yayi, to wallahi kin sai yayi kin. Sai dai ka ta wahala. Kuma ka san na daga cikin abu mafi jidali a rayuwa ko ka dinga wahala da wanda Allah ya darewa gindi, kana hasadarsa. Duk wanda Allah ya daurewa gindi sai kuma kana hasadarsa, to wallahi ka shiga motar wahala har abada. Wa ma yumsikum, ba wanda Allah zai riƙe ma. In Allah ya riƙe kuma fala mursila lahu min ba'di, kuma babu wanda ya isa ya baka in ba Allah ba ne. Shi yasa a cikin Rum Allah yake cewa wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaqulunna Allah. Qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allah bidurrin hal hunna kashifatu durrihi aw aradani bi rahmatihi bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbi Allah alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Muhall shahid, in aradani Allah bidurrin, in Allah ya riba ni da wani rashin lafiya, wata cuta, wata jarrabawa ta rayuwa, hal hunna mumsikatu rahmati, shin akwai wanda ya isa durri? Hal hunna kashifatu durri, shin akwai wanda ya isa ya kuranye min damuwar da Allah ya saya yana ciki? Idan kuma Allah subhanahu wataala ya nufe ni da rahamarsa, akwai wanda ya isa ya amshi? Wallahi babu. Ka dogara da Allah. Shi yasa idan ka fahimci wannan ko malam, duk abin da wani ya samu a duniya ba zai tara maka da hankali ba, dan ka san ba dubara sa bace, ba waye sai ya ba sa ba. Na sha faɗa, wallahi alazim, karatu da kuɗi da mulki da dubara da wayo ke sawa ko, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai wanda su ne asfal safilin a cikin talauci ma wallahi. Mai kuɗi ne yanzu, saboda kana ganin shi bai da makawan mazan jikin gahi nan lagaga kamar an shiga tafiyuka, sai Allah ya ɗauki kuma kuɗi na fita hankali Allah ya danka masa. Kai kamar in aka ce in ka riƙe shi da hannu guda a matsayin ka na dan dakonsa, wallahi bai iya kuncewa, kuma sai abin da ya ce za ka yi. Da ka gano cewa al'amarin Allah haka Allah ya so. Ko kun fahimta? Dan dakonsa ne ka zo ka jidda wasu telan kai wace ce baka gajiya, in ka riƙe sa bai kuncewa, amma kuma shi ne oga, kuma sai da ya ce za a yi haka ake yi. Da ka gano haka Allah ya so. Da dubara ke sa mutum ya samu, to akwai masu kuɗi yanzu da dama wallahi da talakawa ne. Amma ba dubara ba kuma ba yawan nema ba ne, a'a, in Allah ya rubuta da kai to da kai sai ta faru wallahi. In kuma Allah ya zana ba kai, duk yadda ka so ka shiga wallahi ba zai yi ba. Bari ma ku misali guda ɗaya jama'a, wanda ke wazi da duk ɗan Nijar gaba ɗaya. Sama da shekara 35 margayin Hama Amadou yana neman yana cikin harkar gwamnati sama da shekara 30 tun lokacin kunci. Babu wani mukami a ƙasar nan wanda bai nema ba, Allah ya cika sai gafarta masa. Ba wani abu wanda bai nema ba.
An yi gwagwarmaya, an yi, an yi, an yi, an yi, an dasa mutane ta kowane ɓangare, an sa mutane kuma an yi musu abin da yake nema, an nema, an nema, kusan shekara 20 na gwagwarmaya ta kusan shekara 20. Amma da Allah ya rubuta a Lauhul Mahfuz sai ya bar duniyar bai yi shi ba, kuma wallahi sai da ce bai yi shi ba. Ko kun fahimta? Isu da Allah ya sanya adawa shekara 20, sai ce masa shekara nashi shekara 10 zai yi, yana yin 10 aka ce to duk wahala ku ta shekara 20 kusa ta ku tai kawai an kare. Sai haka aka yi aka wace. Suka ce a'a, Renaissance Day. Allah ce ku zo mu gani. Aka ga ba sai Allah ce bata yi, bai yarda da wannan ba, kuma sai aka wace. Wannan karatun ke da in ka fahimce shi kenan ka huta a rayuwa. Dan na ganka da abu, to sai yi maka fatan alkhairi, Allah ya sa ka wanye lafiya, ni ma sai na roki Allah, Allah ya bani nawa. So tari wani abu da kake ganin Allah ya bai wani mutum, kai agonka ba alkhairi ba ne. Akwai abun da zaka ga Allah ya bai wa wani, kai gare ka ba alkhairi ba ne. To kullun ka dinga neman alkhairi a rayuwa. Wato izzu man tasha, Allah kai kake daga wanda kaga dama. Wanda Allah kai kake daga wanda ka so. Wato dhillu man tasha, kuma kai ke kankantar da ka sauke wanda ka so. Kai kake bayarwa kuma kai kake hanawa. Wanda ka so yake hawa sama, wanda kuma kaga daman ya sauko ƙasa. Biyadikal khair, dukkanin alkhairi na duniya a hannunka. Biyadikal khair, dukkanin wani alkhairi na duniya na hannun Allah subhanahu wataala. Al-Imam Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce wannan ayar walillahu malikal mulk, ya ce tana bayani ne, tana tambihi, falkarwa da nuni zuwa ga godiyar Allah subhanahu wataala, zuwa godewa Allah subhanahu wataala akan manzon Allah sallallahu da wannan al'ummar da Allah ya cire annabtaka daga Banu Isra'il, kuma aka kata cikin Laraba, kuma Quraishi, kuma dan Makka. Sai Allah ya saya shine cikamakin annabawa, kuma shine annabin ƙarshen zamani. Kuma sai Allah ya aika su zuwa ga mutane da aljanu, sannan kuma Allah ya tattara musu alkhairai gaba ɗaya na rayuwa, kuma Allah ya bashi abin da ba wani annabi a duniya da aka bashi. Wannan ne ya sanya su Yahudawa suka ta magana suna cewa laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulayn min alqaryatayn azim. Da aka tashi sai a rasa wanda za a saka wa alqur'ani sai marayi. Ina laihin an dibi Taif da Makka, a dibi wasu wanda ba shi ba a Makka sa. Sai Allah ya tambaya wai ahum yaqsimuna rahmat rabbik, washin akwai wanda ke raba rahmar Allah? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatuhum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Allah ce mu muke raba al'amarin mu a rayuwa ta duniya. To kalmar mulki wannan qul lahumma malikal mulki ji malamai akwai al'amuran ta kunsa da dama. Allah subhanahu wataala ya ambaci mulki a cikin Alkur'ani a wurare da dama. Daga ciki mu taƙaice akan wuri guda huɗu. Allah ce fata'ala Allahul malikul haq. Kaga al-malik wannan wa ake nufi da shi? Allah subhanahu wataala. Amma min Allah ke cewa fata'ala Allahul malikul haq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Kuma a hashar Allah yake cewa huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. أجم التي يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك. شي الله شيني الملك. To me ake da الملك? Idan ka ce الملك to ana ne wanda biyadihi mutlaqut tasrif bil amri wan nahyi wal quwa was sulta wal jabarut, wanda da hannunsa ne yake ba da umarni, yake hanawa, kuma yake da ƙarfi ka ƙarfa. Kaga duk duniya ba wanda yake Allah subhanahu wataala rundunin yaki. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Kuma Allah ya kira wasu mutane da wasu ababe wanda ba shi ba da suna al-malik dan karramawa. Daga ciki ku ɗauki misalin guda uku, mu takaita akan guda uku. Wuri na farin a Suratu Yusuf, lokacin da ‘'yan uwan annabi su suka zo za su koma, abin da ya faru ya faru, Sai aka sa mai shela cewa runduna fa an yi sata, akwai abin da ya bace. Sai suka tambaya, qalu nafqidu suwa'al malik wa liman jaa bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im. Wannan al-malik kin ba Allah ba ake nufi, ana nufin sarkin Misra ne. Sannan kuma a Bakara ma Allah ya maimaita, wa qala lahum nabiyyuhum inna Allah ba'atha lakum taluta malika. Kaga shi ma mulki Allah ya basa. Sannan kuma hayo a Bakara Allah ce wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. A farko dai Allah ce wattabu ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Kaga Annabi Sulaiman shi ma Allah ya bashi mi? Allah ya basa mulki. Sai kuma nan kuma Allah ce qulillahu malikal mulk. Almuhim dai Allah yana ba da mulkin sa da wanda ya ga dama. Akwai wani tsakanin mulkin Allah da mulkin mutane, wanda sati mai zawa sai mu muna yi mulki da shi Abdurrahman. Akwai lokaci? Minti 4? Jayyid. Akwai bambanci tsakanin mulkin Allah subhanahu wataala da mulkin mutane. Daga cikin bambanci na farin, idan muka ɗauki mulkin Allah subhanahu wataala, shi mulkin Allah mai girma ne kware da gaske. Babu wanda ya iya iyakance, ya kiman ya iyakance mulkin Allah subhanahu wataala ko ya kilke sa. Yanzu kaga yanzu gwamnan Tawa duk iyakarsa dai inda zai buga sandarsa bakin garin ta, bakin jihar Tawa ce. Kana shiga ka toce Gidan Rumji, to ka shiga Maradi, ba shi da inci. Haka inda na ƙasa da ƙasa ne kuma, shugaban Niger bakin shi bakin Niger, bai da damar shiga Mali ko Najeriya, bai da wannan damar. To amma shi babu inda zaka ce ga inda iyakan mulkin Allah ya tsaya. Duk wani shugaba a duniya ga akwai limit cikin mulkin sa, amma shi na Allah babu iyaka a wuri kace ga iyakar mulkin Allah subhanahu wataala. Abu na biyu, mulkin Allah har abada baya gushewa. Mulkin Allah baya gushewa, amma duk wani mai mulki to mulkin sa yana gushewa. Duk wani mai mulki a duniya mulki sa yana gushewa, amma mulkin Allah baya gushewa. Sannan kuma mulkin Allah baya raguwa. Duk yadda Allah ya baka, Allah ya yi maka, mulkin Allah baya raguwa. Ba wani abu da yake raguwa a mulkin Allah subhanahu wataala. Amma yau duk mai mulkin da ya baka, in ka wawayin miliyar 200, to wallahi sai an san kasa ta. Ba ga ba ne? Kana ɗiban miliyar 200, to an san kasa ta. Amma Allah zai baka ya hakka rasa mi za ka yi da shi, kuma abin taskar arzikin Allah ba wanda ya rage. Sannan kuma shi mulkin Allah babu wanda ya sai ya da Allah kansa, babu wanda ke jiran Allah yake jiran gado. Ko kuma yadda ba idan shugaban ƙasar Nijar ba 'yan siyasa suna sun kashe kunne ba, suna jiran yaushe za a fara zaɓe su dawo su an. To shi mulkin Allah ba wanda ya isa ya ja in ja da Allah ya ce yana jiran Allah ya kushe shi ya hayi kujerar. Amma duk mulkin ka, to akwai wanda shi fa ya nan ya nade yana jiran lokaci kawai yake, ko ka mutu ko kuma ka tere tare sai ya zaka shi ya mai fa khalafa min ba'dihim khalfun, shi haka yake buƙata. Ina fata mun fahimta. Daga cikin abin da shaye mulkin mutane kuma na al'umma na mutane, shi mulkin masu mulkin duniya dan kadan ne. In kai daidai kai ka dibi Annabi Sulaiman, shine Allah ya ba mulkin duniya ko aljanna. Akwai mutum guda huɗu da ji malami sun yi mulkin duniya, gabas da yamma, kudu da arewanta. Biyu musulmai, biyu kafirai. Biyu musulmai, biyu kafirai. To mulkin ya kare na Annabi Sulaiman, mutuwa yayi har abin ba abin nan aljannu ba san ya mutu ba. Sannan kuma shi mai mulki na duniya yana gushewa. In ko mutumin bai gushe ba, akwai mutuwa. Yanzu kaga Gaddafi shekara nawa yana mulki, Idris Deby shekara nawa yana mulki. Kaga suna a kujerar mulki aka mi aka tashi da su, an kare, an mulkin ya zo ƙarshe. Sannan kuma mulkin duniya ɗan lokaci ne gare sa.
Sannan kuma yana raguwa. To wannan shi ne babban tsakanin mulkin Allah da kuma mulkin ɗiyan annabi Adam. To Allah yake cewa a ƙarshen ayar, biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Kai Allah akan dukkanin komai mai iko ne. Kuma anan ya kamata mu kwana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.